Kishiyar mahaifiyata ce sila. Story time. A hannun kishiyar mahaifiyana na girma, domin ban girma na san mamana ba. A cewan babanmu, Allah ya yi mata rasuwa a lokacin da ta haife ni. Ni kaɗai ce mahaifiyata ta haifa ko da ta koma ga Allah. Ba ni da ƙani balle wa. A cewan babana, bayan an haife ni da mamana ta rasu, sai ‘yan uwanta suka ɗauke ni bayan da za su tafi kenan, bayan an gama addu'an zaman bakwai. Amma ba a yi wata 2 ba ya yi aure domin yana son in dawo hannunsa. Don haka ya je ya amso ni daga hannun ‘yan uwan mamana domin in dawo gurin matansa kenan. Matansa gaskiya ni dai na girma na ga ta riƙe ni riƙo irin ta ɗa da uwa. Sai dai abu ɗaya ne, ba ta mun faɗa, ba ta hana ni idan na yi ba daidai ba, kuma ba ta mun faɗa. Hasali ma ko mahaifina idan na yi ba daidai ba ya mun faɗa, sai ta nuna ɓacin ranta. Haka na tashi a sangarce, bana tsoron kowa, abin da na so shi nake yi. Ban san hakan ba daidai ba ne sai yanzun nan nake da na sani. Da na tashi ina da samari sosai wanda suke so na da aure. Amma kowanne ya zo, kishiyar mamana sai ta ce a'a, bai yi mata ba. Ko ina dai za ta samu ta inda za ta kushe shi. A haka ne har na fara aikata abin da bai kamata ba. Ni ne wannan saurayin, ni ce wannan saurayin. Ta fi son na dinga kula masu kuɗi, ko babu komai za su bani kuɗi domin na kawo gida. Tana da nata yaran, amma ni kusan ni nake musu komai. Ta nuna min a duniya babu wanda ya fi so na sai ita. Ni kuma babu wanda nake so kuma babu wanda nake jin magananta sai nata. Ko me kake so na yi maka, in ba dai za ka biyo ta hannunta ba ne, ko kuma ita ta yi min magana, ko kuma ka sa da sunanta, to gaskiya ba zan yi ba. Don haka ina son kishiyar mamana sosai, domin saboda soyayyan da take nuna min, ashe ban san soyayya ne da zai kai ni ga hallaka ba. A garin kule-kulen mazan nan ne da nake yi, haka ne na gamu da wannan cuta mai karya garkuwan jikin ɗan adam. Ban san ina da wannan cutan ba sai da cutan nan ya gama cin min jiki, ya gama shiga jikina, tukunna na san ina da shi. Da na fara ciwon wannan cutan, kishiyar mamana ta nuna min kaman bata san ni ba, kaman ba ni bane ‘yar nan da take riritawa, wanda take shima albarka ko da yaushe idan na kawo mata kayan alatu da kayan duniya. Kusan duk kayan gado da kujeru da yake ɗakin kishiyar mamana duk ni na yi su, hatta kayan kicin da yake ɗakinta ni na yi su. Amma yanzu da ciwo ya zo min, ina kwance rai a hannun Allah, babu abin da take min. Sai ma ‘yan uwan mahaifiyana da ta sa na guje su a da, su ne masu kula da ni a yanzun nan. Amma ita ta nuna min naka sai naka. Ta nuna min da cewan ashe soyayyan da take min ba na gaskiya ba ne. Na bar ta da Allah, amma har gobe ina da na sanin abin da na aikata. Wallahi in faɗa muku, naka sai naka. Kar ka yadda ko kar ki yadda wata ta ɗaura ki a wani soyayyan har zuci ko kuma soyayyan da ba na gaskiya ba ne. Idan har za ki zauna da mutum su ga kina aikata ba daidai ba, sannan kuma ba za su hana ba, wallahi ku san da cewa ba son ku ake yi ba. Suna yi ne kawai domin su ɓata muku rayuwa, kamar yadda kishiyar mamana ta ɓata min rayuwa yanzu. Bata bar ni na yi aure ba, sannan bata bar mahaifina ya bani tarbiyyan da ya kamata ba. Ta sa raini ya shiga tsakanina da mahaifina. Mahaifina bana jin maganarsa ko kaɗan. A kullum sai ya yi min kuka, ga shi yanzu an bar shi da hidima. Mahaifina kullum ina roƙon yafiyan shi, duk da ya ce ya yafe min, amma wallahi kullum a neman gafara nake yi, domin na san na aikata masa abin da bai kamata ba. Ga ‘yan uwan mamana, lokacin da nake da shi ban zauna tare da su ba, ban ba su ba, amma yanzu da wahala ya zo su suke zuwa suke jinya na. Wannan ta zo yau, gobe waccan ta zo, haka ‘yan uwan mamana suke raba zuwa kula da ni. Ga mahaifina shi ma ƙarfinsa ya ƙare, amma kullum kula da ni yake yi. Yanzu na fara samun sauƙi, alhamdulillah, amma ina neman yadda zan rama abin da wannan matan ta min. Ina neman yadda ni ma zan sa mata wannan cutan domin ita ma ta ji abin da ta min bata kyauta ba, kuma ta san da cewa ita ce sila, don haka dole ita ma ta ɗanɗana abin da nake ji a yanzun nan. Don Allah ku bani shawara, me ya kamata na yi wa kishiyar mamana da ta jefa ni a wannan mummunan halin? Zan kasance a comment, don Allah kar ku zage ni, na yi da na sani.
To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka rufe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya magana DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru.